نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan yammaci na Litinin 22 ga watan Ramadan, shekara 1437 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 27 ga watan shidda na shekara ta 2016 miladiya. Muna karatun Alkur'ani daga nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, daga a cikin Suratul An'am, kuma mun yi karatu ne zuwa aya ta 135. Yanzu za mu tashi daga aya ta 136. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji yake cewa dangane da mushrikai, wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban, suka sanya wa Allah daga cikin abin da Allah ya halitta na daga kayan amfanin gona da kuma dabbobi na gida, suka sanya wa Allah kasonsa. Sai suka ce faqalu hadha lillahi bi za'mihim, suka ce wannan shine kason Allah bisa ga riyawarsu, wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Amma abun mamaki, da suka raba sai suka sanya duk abin da ya zama na gumakansu ne, shi baya isa zuwa wurin Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, amma duk abin da yake na Allah ne, shi kan zai iya isa zuwa wurin gumakansu. Sa'a ma yahkumun. Allah ya ce wannan hukunci da suke yi yayi muni. Abin da yake faruwa shine mushrikai na Larabawa a da kafin zuwan musulunci, ɗaya daga cikin abubuwan da suke na jahiliya wanda yake nuna tsananin tsagwaron jahilcinsu, wanda akan wannan tsagwaron jahilcin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa idan kana so ka gane asalin wato tonon asiri da Allah ya yi wa Larabawa na da na jahiliya akan tsananin jahilcinsu da kuma abubuwan da suke yi na shirka da halin duhun kai da suke ciki kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka karanta Suratul An'am saman aya ta 130, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito a cikin kitabu Manaqib Quraish. Ya ce Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce idza sarraka an ta'lama jahl al-arabi faqra ma fawqa 30 wal mi'ati min suratul An'am. Idan kana so ka gane asalin tsagwaron jahilci irin na Larabawa, to ka karanta waɗannan ayoyi da yanzu muke ciki. Abinda Allah yake cewa a ciki shine su mushrikai ja'alu lillahi mimma dhara, suka samu cikin abubuwan da Allah ne ya halitta, nasa ne dama, min alharthi wal an'am, na daga kayan amfanin gona da kuma dabbobi, duka na waye? Na Allah ne. Da suka zo sai suka raba kashi biyu. In suka yi noma suka samu kayan arzikin da Allah ne ya basu, ko suka yi kiwo suka samu dabbobin da kayan Allah ne wanda ya basu, sai su raba kashi biyu.
Wasu daga cikin kayan amfanin gona ko dabbobi sai a keɓe, sai a ce waɗannan na Allah ne, ba wanda zai taɓa su. Waɗannan kuma kayan amfanin gona ko dabbobi ɗin nan kaso ne na gumaka, ba wanda zai taɓa su. Sannan sauran kuma namu ne wanda za mu ci. To amma Allah ya ce abun mamaki akan wannan kason shine abubuwan da suka ware na Allah suka ce wannan na Allah ne, wata rana fa za a iya ɗibawa a samma gumakansu, ko inda zai faɗi garin an zo ɗaukawa sai ya faɗi a cikin kayan da aka keɓe na gumaka, sai a ce bar shi, dama su fakirai ne, Allah kan ai ya wadatu. Amma wanda suka ware wa gumakan, inda zai faɗi a cikin kayan Allah ba za su yadda ba, za su ɗauke su mayar da su. Sannan idan da wani kaso daga cikin kason gumaka za a samu wani dalilin da zai sa ana bukatan ciko, za a iya ɗaukan ciko daga cikin na Allah a cika nasu. Amma in na Allah ya samu rauni, ba za a ɗauki na gumaka a yi wa Allah ciko ba. Shine ce sa'a ma ya hukumu. Wannan wani irin hukunci ne? Ubangiji kan in dai da gaske ne shi ma kuna son sa, ai da kasonsa ya kamata ya fi yawa. Saboda suna ga bauta wa gumaka suna ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Muna bauta musu ne duk da mun yarda cewa Allah ne babban. Su ne za su ɗauki bautar su kai wa Allah, su kusantar da mu zuwa ga Allah. To amma me yasa a asalin bautar mai bautar gunki zaka samu gunkin ya fi masa ubangijin, in dai ka lura da reality akan aikinsa? Su dai suna ƙarya ne, suna cewa wannan abun wasila ne zuwa wurin Allah, amma wannan ɗin ya fi musu muhimmanci sama da Allah. Shi yasa waɗan kana so ka gane wannan a wannan zamanin, kar ka je ƙasashen Larabawa saboda ba a bautan gumaka. Ka je can ƙasashen Asia, Asia Pacific, ka je China, ka je India, ka je wato Thailand, ka je waɗannan ƙasashen waɗanda ake tsananin bautar gunki, da ƙasar Myanmar, ƙasar da suke kashe mutanen musulmi ɗin nan. Ka je ka ga mutum ya ajiye gunki, ya je ya sayo ayaba, ya sayo abarba, ya sayo kayan marmari, ya zo ya ajiye ma ɗan gunki. Gashi ɗan gunki ya yi guzuru, amma ya ajiye masa a wurin. Haka zai kwana da kwanaki sai ya lalace, sai ya kwashe je zubar, sai ya sake kawo wani. A kawo nama a soya, sai a zo a ajiye a kyakkyawan kwano, sai a ajiye masa. Shine Allah yake cewa in yaslubuhum dhubabu shay'an, gunkin da in kuda ta zo za ta ci masa namansa, la yastanqidhuhu minhu, ba zai iya kwacewa ba. Amma fa haka zaka ga ya zo ya ajiye wani ɗan tsintsiya, ya sa wuta, yana ta haka, yana ta sujada. Amma in ya koma kuma ya je ofis, wallahi sai ka ga ya dagula wuri saboda tsaban basira da ƙwaƙwalwa. Amma ya zo a wajen bauta kuma ya kasa gane waye ubangijin da ya kamata ya bauta masa. Ga sunan su suke yin waya mu yi buga, su suke agogo, su suke waye, su suke rediyo, komai made in China. Zai yi komi, ga tsabar basira, ga hankali, ga nitsuwa. Amma duk a banza sai ka gan shi a jikin gunki ya je yana ta bautar gunki. Har a ƙasar Malaysia waɗanda suke Chinese a wurin haka zaka gansu, 'yan Buddhist. To wannan shine asalin tonon silili da Alkur'ani ya yi musu. Waɗannan da suke bautar gunkin suna cewa suna yi ne saboda waɗannan gumakan itatuwa ne da kuma duwatsu waɗanda ba su saba wa Allah ba. To su ya kamata ka bauta mu sai su kai ka kusa ga Allah, ba su da sabo. Wannan yana daidai da rashin hankali irin mutumin da yake shirka ta hanyar ɗaukan wani mutum a matsayin wannan mutumin zai cece shi a wurin Allah, saboda yana gani wannan mutumin na musamman ne, ma'asumi ne, baya laifi wa Allah. Don haka shi ya kamata ya kai ka kusa ga Allah. In ka biyo ta wurinsa to babu, ba sai ka biyo ta, shine babban ƙofa, shi zai kai ka wurin Allah saboda shi ba a caje shi. Wannan asalin mindset ɗin mushrikai irin na da kenan. Ka ɗauka cewa Allah ba za a iya zuwa wurinsa direct ba, sai dai a bi ta wurin wani. Shine mindset ɗin masu bautan gunki, shine mindset ɗin masu shirka, ko da suna za'aman cewa su musulmi ne. Shine mindset ɗin Kiristoci masu ɗauka cewa ba wanda zai iya zuwa wurin Allah a sama sai ta hannun wani, wai shine ɗansa. Allah kuma yana so ka zo wurinsa direct ne. Allah baya buƙatar sai da tsani. Allah ba ɗan adam ba ne, Allah ba abun halitta ba ne da zaka ce ba a iya zuwa wurinsa kusa sai dai a bi ta wurin wani. Shine Allah ya ce sa'a ma yahkumun, wannan hukuncin yayi muni. Jama'a, an fahimci wannan ayar? Shine abin da Allah ke cewa a nan. Abdullahi dan Abbas yake magana akan wannan aya, ya ce inna a'da Allahi kanu idza harathu harthan aw kanat lahum thamara ja'alu lillahi minhu juz'an wa lil wathani juz'a Fama kana min harathin aw thamaratin aw shay'in min nasibil awthan hafizuhu wa ahsawhu, wa in saqata minhu shay'un fima summiya lis-samad radduhu ila ma ja'aluhu lil-wathan, wa in sabaqahum al-ma'u alladhi ja'aluhu lil-wathani fasaqa shay'an ja'aluhu lillahi ja'alu dhalika lil-wathan, wa in saqata shay'un min al-harthi wath-thamari alladhi ja'aluhu lillah fakhtalata billadhi ja'aluhu lil-wathani qalu hadha faqir. Shine duk wannan bayanin da muka yi, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake ƙara fashin baki akan ma'anar yadda wannan aya take nufi. An fahimta? Shine Allah ce ala sa'a ma yahkumun, ai ala sa'a ma yaksimun. Wannan kaso, wannan rabo da suka yi, mummunan rabo ne. Akan irin wannan rabo ne Allah ya ce alakumuz zakar wa lahul untha. Yanzu sai ku zaɓa wa kanku, ku kun fi son ƴaƴa maza, in kun haifi mata ku kashe su. Shi kuma Allah sai ku ce mala'iku ƴaƴansa ne mata. Ya ce wani irin rabo ne? Ku ba ku son mata amma kun ce Allah yana da su. Ku kuna son maza, shi kuma ba ku jingina ma Allah ba. Wani irin kaso ne? Kun gane rashin hankalin? Shine Allah ce tilka idan qismatun diza. Wannan shine rabo na asalin zalunci. Kun zalunci Ubangiji. Inda a ce da gaske ne ma ya halatta a yi bauta wa wani wanda ba Allah ba, ai kun cuci Allah. Ta yaya za ku bashi abin da ku ba kwa so? Wa ja'alu lillahi, Allah yake cewa sun sanya wa Allah Maɗaukakin sarki ‘ya'ya mata, su kuma sai suka sanya ma kansu ‘ya'ya maza. Allah ya ce abin da ba sa so shine suke sanya wa Allah. Alakumu zakaru wa lahul untha am lahul banatu wa lakumul banun. Shine zai riƙe ‘ya'yan mata, ku kuma a ce ku kuma kuna da maza. Mu je zuwa.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم قتل أولاد
وكذلك زين لكثير.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
اقرأ بدون وقف.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Wa kadhalika, kuma kamar haka ne da kaji ana bayanin nan, zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Wato abubuwan shirkansu suka ƙawatawa da yawa daga cikin mushrikai kashe 'ya'yansu, liyurduhum, saboda su halaka su, waliyalbisu alaihim dinahum, kuma don saboda su rikita musu addininsu. Walau sha Allahu ma fa'alu, inda Allah ya so da ba su yi hakan ba. Fadarhum wa ma yaftarun, ka bar su da abin da suke kirkira na ƙarya. Wa qalu hadhihi an'am, suka ce waɗannan dabbobi ne na musamman, wa harthun, da kayan amfanin gona na musamman, Hijirun, keɓantattu waɗanda aka haramta su, la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim, ba wanda zai ci daga cikinsu sai dai wanda muka so bisa riyawarsu. Wa an'am, da waɗansu dabbobin daban, hurrimat zuhuruha, waɗanda aka haramta hawa bayansu. Wa an'am, da waɗansu dabbobin na daban, la yadhkuruna smallahi alaiha iftira'an alai, waɗanda ba sa ambaton sunan Allah a kansu, ƙirƙiran ƙarya kawai akan wa Allah. Sayajzihim bima kanu yaftarun, Allah zai saka musu da abin da suka kasance suna ƙagawa na ƙarya. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am, suka ce abin da ke cikin cikunan waɗannan dabbobi khalisatun li dhukurina, keɓantattu ne kaɗai wa mazajenmu, wa muharramun ala azwajina, amma haramtattu ne akan matanmu. Wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka, amma in ya kasance mushe ne kam, to dukkansu za su yi tarayya akai. Sayajzihim wasfahum, Allah zai saka musu akan wannan siffantawa tasu. Innahu hakimun alim, Allah shine mai cikar hikima kuma shine mai kurewar ilimi. Daga cikin abubuwan da Allah ya tona asirin aikin shirka na lokacin jahiliya shine abinda wato suka koya wa kansu, suka kirkira, suka kuma ɗora ta zama musu al'ada wadda suka ɗauke ta a matsayin addini, shine yadda suke kashe 'ya'yansu maza da mata. Suna kashe 'ya'yansu maza saboda tsoron talauci, suna kashe 'ya'yansu mata saboda mata haifuwarsu abun kunya ne. An fahimci wannan ko? Ya ce kama zayyanati shayatinu li ha'ula'i an yaj'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi bal an'ami nasiban, kadhalika zayyanu lahum qatla awladihim khashyata al-imlaq wa wa'da al-banati khashyata al-'ar. Kamar yadda ka je a baya cewa wato shaidanu sun sanya musu, sun mai da shi kamar abun bauta, ta yanda suke keɓe wannan su ce na allolinsu, wannan su ce na Allah. Haka kuma aka sake ƙawatar musu ta hanyar waɗannan abubuwan da suke shirka da su, suka ƙawatar musu su riƙa kashe 'ya'yansu. Sannan kuma sun yi musu haka ne liyurduhum, bi ma'ana liyuqi'uhum fil halak, don su halakar da su, wa liyalbisu alaihim dinahum, kuma bi ma'ana liyukhlitu alaihim dinahum hatta yaj'aluhu mutalabbisan alaihim, multabisan alaihim. Sannan kuma suka kwaba musu addini don su sa addinin ya zama ya rikice a kansu. A madadin su bauta wa Allah, wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan, a madadin su bauta wa Allah shi kadai, sai suna bauta masa tare da hada shi da wasu. Su mushrikai ba wa ba sa bauta wa Allah ba ne fa, suna bauta wa Allah amma sun hada shi da wasu ne, ba shi kadai ba. Suke cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahidan, duk a zama Allah ƙwaya ɗaya, inna hadha la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne, Allah ɗaya ya kasa. To daga cikin abin da suke yi shine aikinsu na jahilci na kashe 'ya'yansu. Wannan wata al'ada ce a lokacin Larabawa wanda ta riga ta shahara, duk Larabawa sun santa. Mutum gwargwadon budget ɗin da ya kashe akan iyalansa, gwargwadon da zai yadda ya haifi 'ya'ya. In kuma wani yaro ya yi kuskure ya yadda ya shigo ba tare da an yi budget da shi ba, zai koma. Wannan mindset ɗin akwai shi har yanzu ko babu? Akwai shi har yanzu. Jahiliya ta da ta sake dawowa. Shine mutum yana gani gwargwadon albashinsa da gwargwadon income ɗinsa na shekara zai ishe shi ne da shi da 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu, iya ƙarshen bature kenan. Amma a ce kana aikin albashi, kana samun wane ne ko 'yar sana'ar da kake yi, amma a ce ka haifi 'ya'ya biyar, wannan na biyar ɗin ina za ka biya masa kuɗin makaranta? In ka tsara yanayin abun har zuwa yaranka su girma, kuɗinka ba zai ishe ka ka riƙe waɗannan ba. To duk wanda ba haka ba, wanda bai shigo cikin bajet ba, gara ya koma. Shine a kashe 'ya'ya maza ta wannan dalilin. 'Ya'ya mata kuma su a wurinsu shine haihuwar 'ya'ya mata abun kunya ne. Ita ba noma za ta maka ba, ita ba kuɗi za ta riƙa ka maka ba, ita ba wane ne ba. Namiji zai je iskancinsa ya dawo gida kuma ya kwana lafiya, amma mace in ta iskanci ta dawo za ta kama maka abun kunyan har gida ne. To mata abun kunya ne haifuwarsu. Sannan a zuwa barka kana ta neman wa zai aure ta, kana ta neman namiji kuma sai dai ka je nemo masa wata.
Amma wannan sai dai a zo gidanka, kuma in ba a zo ba kai ba za ka je ka nemo da kanka ba. Wannan abun kunya ne. Sai suka ce duk mace kawai a kashe ta, sai dai ɗan iya irin abin da ba za a rasa ba, a samu na iri. Haka suke wa mata, haka suka riƙa kashe 'ya'yansu mata saboda wannan dalilin. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake tona asirinsu da inda yake cewa wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan. Wannan abin da shi ya ce Allah yana da shi, yana da 'ya'ya mace, amma shi in an ce ya haifi mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, sai ka ga fuskarsa ta canza yana cikin bakin ciki. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm. Sai mutum ya rinka buya a cikin mutane, bai so a gan shi, saboda duk wanda ya ganka za a maka dariya, ana ce matar ka ta haihu ba, ka san me aka samu? Wannan abun kunyan min su'i ma bushira bihi, wannan abun kunyan a ce matar ka ta haifi mace. Ha, sai ya koma ya buya, sai yana tunani ayumsikuhu ala hun, ya riƙe wannan yarinyar ta girma a cikin wulakanci, a ce shi yanzu ya haifi mace. Aw ya dusuhu fi turab, ko kuma kawai ya rufa wa kansa asiri ya je tona rami ya binne ta. Ala sa'a ma yahkumun. Allah ce wannan hukunci yayi muni. Haka suka riƙa kashe mata da yawa fa. An fahimta ko? To shine Allah ya ce masu shirkan su, waɗannan shaiɗanun da aka faɗa tun da a ayoyin baya, waɗanda suka ce, wanda Allah zai ce musu istakthartum minal ins, kun batar da yawa daga cikin mutane. Daga cikin batarwarsu, walaqad adalla minkum jibillan kathiran, daga cikin batarwarsu shine suka sanya musu suna kashe 'ya'yansu liyurduhum, don su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinahum, kuma don su kwaba musu addini. Wai suna hakan a matsayin addini ne. Shine Allah ce walau sha Allahu ma fa'alu, wannan aiki da suke yi inda ba don Allah ya so ba da ba za su yi ba. Wannan mashi'a kenan qadariyya. Akwai mashi'a qadariyya, akwai kuma mashi'a shar'iyya. Mashi'a shar'iyya ita ce abinda Allah ya so a yi, ya ga daman a yi, kuma yana so a yi, kuma ya yarda da abu. Kamar yanzu in kai sallah, kai zakka, kai imani, duk waɗannan abubuwa na nagarta in ka yi su, inda Allah bai so ba kai saka yi ba. Allah ne ya so ka da shi. Wa ma kunna linahtadiya laula an yasha Allah, liman sha'a minkum an yastaqim illa laula an hadana Allah, liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da ka so koda mai kyau ne sai Allah ya so ka yi. Wannan shine mashi'a shar'iyya. Sannan akwai mashi'a qadariyya, shine Allah ya ga dama amma baya ƙaunar abu, kuma bai yarda ka yi ba, amma ka je ka yi, amma saboda ya ga dama ne ka samu daman yi. Shine mashi'a qadariyya. An fahimci wannan ko? Saboda Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda yake so ya bi hanya mai kyau, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Kaga shar'iyya kenan. Wannan kuma sai Allah ya ce sun yi aiki na shirka, kuma sai ce walau sha'a rabbuka ko walau sha Allahu, inda Allah ya so da ba su yi ba. Kaga mashi'a kenan, ba wai don Allah baya so ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah baya son kafirci ai. Inna Allah la yuhibbul kafirin. Amma me yasa ya yarda ai haka? Shine saboda yana daga cikin ikonsa akwai wanda zai yi imani, akwai wanda zai yi kafirci. To wanda zai yi kafirci inda bai bashi daman yayi ba, kaga bai isa yi ba, sai ya ba su daman su yi kayan su. An fahimci wannan? Amma ya yarda akan yana so ne? A'a, ya yarda akan baya so kuma bai yarda da shi ba. Amma su suka ga daman za su yi, sai Allah ya ba su daman su yi kayan su. To shine Allah ya ce daga cikin kuma abin da suke yi shine wa qalu hadhihi an'am, sai suka ware waɗansu dabbobi cikin dabbobin gida, wa harthun, suka ware waɗansu kayan amfanin gona kuma sai su ce hijrun, wannan bi ma'ana Muharram, mahjurun, wanda aka keɓe shi kenan, bi ma'ana ihtajarna hali alihatina, wanda suka keɓe su saboda allolinsu. Da aka keɓe ɗin nan sai suka ce la yat'amuha illa man nasha, ba wanda zai ci wannan sai wanda muka ga dama. Sai dai a samu wanda ga dama an ɗanye sai a ɗan ɗiba a san masa, amma wannan na Allah ne, kar ka taɓa. Kuma wallahi da gaske suna jin tsoron abun an ajiye fa, ba wanda zai taɓa. Akan irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarƙashin ɗakin Kaban nan makare yake da zinari. Haka suka yi ta tara kuɗi suna ta kawo, su suna da buƙata fa, amma za su yi ta ajiyewa wa abubuwan da wai na gumaka ne, na Lata da Uzza da Manata thalithatal ukhra. Sai su tona sai a yi ta binnewa, kuma ba wanda ya isa ya taɓa, kowa yana jin tsoro, na Allah ne wannan. Kuma waye Allah? Waɗannan abubuwan gunki ne ba.
Wanda ka zo ka naushe shi shikenan magana ya ƙare, zai faɗi. Shi zai zo ya ajiye shi ya kafa, amma ya sukuna ya ta masa ibada. Wa an'amun hurrimat zuhuruha. Sannan suka keɓe waɗansu dabbobin kuma aka ce ba wanda zai hau wannan. Wa an'amun la yadhkuruna ismallahi alaiha iftira'an alai. Sannan suka keɓe waɗansu dabbobin kuma waɗanda su ko za a yanka su ba za a kira sunan Allah ba. Wayannan su riga sun zama na musamman. In za ka hau ba bismillah, in za ka ci ba bismillah, in kawai haka kawai za a yi. Haka kawai fa kuma wani ƙato daga cikinsu zai zama shine shugaban shirkan, sai ce haka za a riƙa yi, sai kowa bi shi kenan, sai zama al'ada, sai zama addini. Daga custom sai ya koma religion. Sayajzihim wasfahum. Allah ya ce zai saka musu, sayajzihim bima kanu yaftaru. Allah zai saka musu akan wannan ƙaryan da suke, zai musu mummunan sakamako. Dabbobin da suka keɓe ɗin nan, wanda suka hana hawa bayansu da wanda suka hana ci, su ne irin waɗanda Allah ya muka karanta a karatun baya, ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Waɗannan dabbobi daban-daban ɗin su ne Allah yake faɗa mana, waɗansu daga cikin su kar a hau, waɗansu kar a ci. An gane ko? Shine Allah ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina. Suka ce abin da ke cikin waɗannan dabbobin na maza ne kawai. Sai a samu wata dabba saboda an ga tana da albarka, sai a ce wannan albarkar ta tafi ƙarfin mace ta ci abin da wannan dabban za ta haifa. Duk abin da ta haifa sai dai namiji kawai. Saboda su dama a wurin su mace kan ai kun gani, macen da ta yi sa'a ne ma fa ta samu ta girmama ba a kashe ta ba. Sannan ita mace idan mutum ya mutu yana da mata, wannan matar ta zama gado. Yanda za a kasa ɗakunansa da za a kasa gonakinsa, haka za a sa har da matan su ma duk a kasa su. Sai a ce kai wane ka ɗebi kaza, wane ka ɗebi mata kaza, haka suke kasa matan wallahi. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Haka suke gadon su. Yanda ka san za a raba kayan mutum, a raba kekunansa da su taburma a naɗe, haka sa'a za a sa mata ma duk sai a ce kai ka kwashe wannan matan, wannan ya ci shi, wannan bata masa ba, wancan za a bashi, ai ta rigima kamar filin gona. To shine Allah yake cewa su mata daga cikin abin da suka yi musu shine sai su ce wannan dabbar mace ba ta isa ta ci ba saboda tana da tsarki dabbar. Wa muharramun ala azwajina, mata ba za su ci ba. Wa in yakun maitatan, amma fa in ta mutu ta zama mushe, fa hum fi shuraka, in mushe ne da maza da mata duk ya halatta su ci. Wato abin da Allah ke gaya mana a nan shine an ce mata su ba su isa su ci kaza ba ko? Wanda wannan abun halal ne kowa ya ci, amma ga mushe wanda Allah ya haramta a ci, nan kan aka samu mushe kowa ma zai yi warwaso a kai, da mazan da matan ba a cewa nan ban da mata nan ban da maza, kowa zai yi. Abun haram kowa yana ci, amma abun halal kuma sai a hana wasu ba za su ci ba. Sai ya jizihim wasfahum, Allah sai ya saka musu akan wannan wasfin. Wannan wawun din ba wawun atfi ba ne ba, sai ya jizihim wasfahum. An gane? Bi ma'ana sai ya jizihim ala hadal wasf, Allah zai saka musu akan wannan irin siffantawar da suke yi. An gane? Don suna fassarawa da kuskure sai su ɗauka wannan wawun ɗin kamar wawun adafi ne. To ba haka ba ne. Yana daidai da wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. To shine Allah ya ce innahu hakimun alim, Allah shine mai hikima kuma shine masani. Mu je gaba.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka kashe ‘ya'yansu bisa wauta ba tare da ilimi ba sun yi asara. Wa harramu ma razaqahumullah, suka haramta abin da Allah ya azurta su da shi, iftira'an ala Allah, saboda ƙirƙirar ƙarya akan Allah. Qad dallu, lalle waɗannan sun ɓata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance ba shiryayyu. Ubangiji yana maimaita ko yana ƙara bayani ne akan waccan magana wadda ta shafi mushrikai waɗanda suke kashe ‘ya'yansu. Shine Allah yake cewa lalle waɗannan mutane sun yi asara duniya da lahira. Aikar khasira alladhina fa'alu hadhihi al-afa'il fi dunya wal akhirah. Waɗannan mutane da suka aikata wannan aika aika sun yi asara duniya da lahira. Amma fi dunya fa khasiru auladahum bi qatlihim. A duniya dai sun yi asarar 'ya'yansu, sun haifi 'ya'ya kuma suka kashe su, sun yi asarar wannan arziki na Allah. Wa dayyaqu alaihim fi amwalihim fa harramu ashiya ibtada'uha min tilqa'i anfusihim. Sannan kuma suka takura wa kansu ta hanyar haramta wa kansu abinda Allah bai haramta musu ba na kayan arziki wanda aka faɗa a baya na amfanin gona da kuma dabbobi. Wa amma fil akhirati fayasiruna ila aswa'il manazili bi kadhibihim ala Allah wa iftira'ihim. A lahira kuma za su yi asara ne ta hanyar isar su zuwa mafi munin masauki da za a ajiye su a cikinsa a gidan lahira, sakamakon ƙaryatawa da kuma ƙarya da suka gina wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki kuwa dama ya ce, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Lalle waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya su jingina wa Allah, waɗannan ba sa rabauta. Mata'un fi duniya thumma ilaina marji'uhum thumma nudhiquhum al'azaba ash-shadida bima kanu yakfurun. An fahimta ko? To shine Allah yake ce mana lalle mutanen nan sun tafka asara. Gashi sun kashe 'ya'yansu, sun yi asara, ba su ci moriyar 'ya'yan nan ba a duniya. Gashi sun yi asarar dukiyoyinsu, ba su tsaya sun ci ba, sun keɓe sun ce wai wannan na gumakansu ne. Sannan gashi kuma a ranar lahira kuma suna cikin masu mummunar asara. Wa huwa fil akhirati min al khasirin kenan. Za mu dawo kan batun kashe yara, mu yi bayani a cikin wannan darasi dangane da menene hukuncin zubar da ciki. Duk da cewa a Suratul Bakara mun yi bayani akan wannan, amma muna da buƙatar ɗan ƙarin bayani akan zubar da ciki da kuma kashe yara. Wadda ta haifi yaro, menene hukuncin in ta kashe shi bayan ta haife shi? Ubangiji ya ce wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushat. Ubangiji daga cikin ayyukansa na rububiyya shine wannan wanda shine ya fara wato samar da halittar gonaki da lambuna waɗanda kuke da su, ma'arushat, waɗanda suke da tsirrai a cikinsu da yabanya waɗanda suke masu yaɗo, wa ghaira ma'arushat, da kuma tsirrai waɗanda suke marasa yaɗo. Wannakhl, kuma Allah shine wanda ya halicci wato bishiyan dabinai, wazzar, kuma shine wanda ya halicci sauran tsirrai duka da ka sani, mukhtalifan ukuluhu, wanda yake da bambanci wajen ɗanɗanonsa. Zaitun, shine Allah wanda ya halicci zaitun, war rumman, da rumman, mutashabihan wa ghaira mutashabih, mai kama da juna a wajen ɗanɗano da wanda baya kama da juna a wajen ɗanɗano. Kulu min samarihi idza athmar, ku ci daga ‘ya'yan itatuwansa a yayin da ya yi ‘ya'ya. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, kuma ku bayar da haƙƙinsa a ranar girbinsa. Wala tusrifu, amma kada ku yi wato almubazzaranci, kada ku yi israfi kenan. Innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah baya son waɗanda suke yin almubazzaranci. Wa min al'an'ami hamulatan wa farsha. Allah ya ce daga cikin dabbobi waɗanda Allah ya halitta akwai hamulatan, akwai mai ɗaukan kaya da mutane.
Wa farsha, akwai kuma wadda ba ta ɗaukan kaya da mutane. Kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kada ku bi hanyoyi na shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaitan a gare ku abokin adawa ne mai bayyanawa. Allah yana gaya mana cewa daga cikin abubuwan da ya aikata na rububiyya wanda ya kamata a ce su waɗancan su yi imani da Allah su bauta masa a kansu, da kuma mu ma yanzu mu ƙara kaɗaita Allah da girmama shi akan wannan aiki nasa wanda ba mai taya shi a cikinsu, shine aikin da Allah Maɗaukakin sarki ke yi na wato inda Allah yake sanya mana gonaki da lambuna, waɗanda wannan gonaki suke ƙunshe da abubuwan shuki kala biyu: akwai ma'arushatun, akwai ghairu ma'arushat. To wanne ne ma'arushat, menene ghairu ma'arushat? Akwai saɓanin malaman tafsiri kala-kala, amma kusan dukkansu za su koma kan abu guda ne. Waɗansu suka ce ma'arushat da ghairu ma'arushat su ne wato marfu'atun min al-ardi ala a'midatiha da kuma ghairu marfu'atin min al-ard. Akwai shuke-shuke a gona waɗanda suka yi sama da ƙasa, suka yi nesa da ƙasa, akwai wanda suke dab da ƙasa. Haka ne? Haka Allah ya kasa su. Akwai wanda za ka gansu wato ‘ya'yan itatuwansu suna dab da ƙasa, akwai wanda kuma yake nesa, akwai wanda ganyensu da yabanyansu duka ya je can sama, akwai wanda kuma yake nan ƙasa-ƙasa. Shine ma'anan ma'arushat da gairu ma'arushat. Dama kuma shine kashe-kashen irin 'ya'yan itatu, irin shuke-shuke ai, da wanda ke ƙasa da wanda ke sama shine. Waɗansu suka ce ma'arushat da gairu ma'arushat shine da wato man basata ala wajhil ardi kalbittikh da kuma wa ma qama ala saqihi kan nakhl, da wanda yake yaɗuwa a ƙasa, wanda shi ba zai tashi yayi bishiya ba, wanda bai da stem kenan, sai dai ta yaɗuwa a ƙasa yayi kamar yadda wake yake yi, kamar yadda kabewa take yi. Sannan akwai kuma wannan wanda suke yaɗuwan nan su ne ma'arushat. Waɗanda ba sa yaɗuwa kuma za su miƙe sama su tsaya akan bishiyarsu su ne ghairu ma'arushat, shine kamar dabino, kamar bishiyar mangoro, kamar lemo da sauransu. Abubuwan da suke bishiya su ne ghairu ma'arushat, wanda suke ƙasa kuma su ne ma'arushat. An fahimci wannan? Fassara ta uku ita ce waɗanda suka ce wato al-ma'arushat shine ma ambatahu nas wa arashu, al-ghairu ma'arushat kuma shine ma nabata fil barari wal jibal, abinda mutane suka shuka daga cikin 'ya'yan itatuwa wanda duk ɗan adam ne ke shukawa ko ya datsa, wannan shine ma'arushat. Ghairu ma'arushat shine wanda ɗan adam kawai zai je ya gan shi ne a jeji ko akan dutse wanda ba ɗan adam ne ya shuka ba, kamar ciyayi, kamar bishiyoyin kan dutse da sauransu. Wannan shine ghairu ma'arushat. Ai duk da yana komawa kan abu ɗaya, duk abin da ka gani a bayan ƙasa, ko dai wanda ɗan adam ya shuka ko wanda ya tsiro da kansa. Fassara ta huɗu ita ce fassarar Ibnu Jurayj, wanda yake cewa ma'arushat shine mutashabi, ghairu ma'arushat shine ghairu mutashabi, kamar yadda muka karanta a ayar baya, mushtabihan wa ghaira mushtabihin. To amma dukkan su waɗannan, kamar yadda Ibnu Jaririn Tabari yake cewa in kaga fassarori sun yi daban-daban amma dukkan su zai iya karɓa, to haka Alƙur'ani yake da faɗin ma'ana, don haka duk sai ka basu, don haka duka waɗannan sun shiga. Allah shi ya halicci tsirrai wanda wani yana da ɗanɗano iri ɗaya, wani baya da ɗanɗano iri ɗaya. Kaga maganar Ibnu Jurayj ya shigo. Allah shi ya halicci tsirrai irin waɗanda zaka ga wasu a ƙasa, wasu kuma a sama. Wasu tsirran yaɗo ne, wasu kuma bishiya ne. Wasu tsirran suna kusa da ƙasa, wasu suna sama. Kaga wannan duka dai ma'ana ta shiga ciki, shine ma'arushatin da ghaira ma'arushat. Shine Allah ya ce, Allah ya faɗi waɗannan nau'uka, ya ce Allah ne ya halicci dabino, shi ya halicci sauran tsirrai, shi ya halicci rumman, shi ya halicci zaitun. Sannan sai Allah ya ce kulu min thamarihi idza athmara, ku ci daga 'ya'yan itatuwansa ku da kanku, ku masu gona kenan. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, ranan girbi kuma ka ba da haƙƙinsa ba talaka. Kai ka ci, ka ɗiba, kai ta ɗiba kana kaiwa gida kana sayarwa, amma ranar da aka yi girbi aka tara, ai in kai masararka kafin a yi girbi za a ɗan kakkarya a gasa, za a ɗan yanka a taɓa a ji yayi ko bai yi ba ko wannan duk an yadda kulu min samari ku ta taɓawa. Kayan marmari shi ma haka, Amma ranar da aka zo girbi wanda aka tara da yawa kuma, to wa atu haqqahu yawma hasadihi, in an zauna an auna an ga ya kai mudu nawa, ya kai buhu nawa, to sai a cire wato iya haƙƙin talaka a ciki. Shine abin da Allah yake cewa. Wala tusrifu, Allah ya ce kada ku wuce gona da iri. Wannan atu haqqahu yawma hasadihi, malamai sun yi saɓani cewa shin yana magana akan zakka ne ko ba zakka ba, saboda lokacin da aka saukar da wannan aya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka ne. Duk malamai kuma sun yi ittifaƙin cewa zakka da muka sani na cikin rukunan musulunci an wajabta saukar da hukuncinta ne shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da azumi. To wace irin zakkan, menene Allah yake nufi a nan ku ba da haƙƙinsa ranar girbi? Shine wasu malamai suka ce shine az-zakatul mafruda, asalin zakka da ka sani. Wasu malamai suka ce kamar Al-Hasanul Basri suka ce ba zakka ake nufi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ai Allah yana nufi a ba da haƙƙi na sadaka dan daidai gwargwado na talaka, a san masa wani abu, yana nufi sadaka ne ba zakka na wajibi ba. Magana ta uku ita ce maganar Ata Ibnu Abi Rabah, Allah ya masa rahama, wanda shi kuma yake cewa ma'anansa shine wato wanda duk ya zo wurin da kuke rabawa, to a ɗan san masa wani abu, wanda kuma bai zo ba ba dole sai an yi da shi ba. Wato 'yan kallo kenan, ko wanda za su taya ka, ko 'yan gayya, a ba su wani abu. Magana ta ƙarshe kuma ita ce waɗanda suka ce wani haƙƙi ne na wajibi amma ba asalin zakka irin wanda daga baya aka farlanta a Madina ba. Wannan maganar ita ce Ibnu Jarir Tabari ya ƙarfafa ta, sai dai Ibnu Kathir shi ma ya ƙarfafa, amma ya ce Ibnu Jarir sun ce da haka ne amma sai aka soke, sai aka kawo asalin zakka. Ya ce a maganar sokewa duk bai taso ba, mun yarda da cewa wani abu ne na wajibi ba asalin zakka ba, saboda lokacin ba a farlanta asalin zakka ba. Mun yarda cewa wajibi ne don Allah cewa atu haqqahu yawma hasadi. Amma batun ku ce an soke, ba a soke ba, yana nan a hukuncin, amma da ayar zakka da hukuncin zakka ta zo a Madina sai ta yi bayanin gwargwadon yadda za a bayar, kuma sai bai tsaya akan batun ayan kayan amfanin gona ba, sai aka kasa shi har kashi huɗu, da kayan amfanin gona, da dabbobin gida, da kuɗi, da kuma wato abin da kayan sayarwa, urudu tijara, kayan sayarwa wanda ake kasuwanci da su. Bayani akan zakka cikakke ba a wannan surar za mu yi ba, saboda wannan sura mun sadaukar da ita akan babin aƙida ne. To kuma in mun ce za mu yi bayani akan zakka a nan zai sa ba za mu iya gamawa ba zuwa ranar target ɗinmu da muke so mu gama. Don haka za mu jinkirta bayani akan zakka da hukunce-hukuncenta sai zuwa inda za mu samu dama sosai in mun je surori na gaba in Allah ya yarda. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ba da haƙƙi a nan. Ibnu Kathir ya ce ai tun a Makka dama akwai ayoyin da suke magana akan a ba da haƙƙi, amma ba dole sai ya zama irin zakka irin wanda ya zama wajibi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani a sunna akan kashe-kashe yadda ake rabawa ba. Yace kamar ai ga suratu Nun wal Qalam, ita ma Makkiya ce, amma Allah ya ba da labari akan mutanen nan da ba su ba da haƙƙi ba, wanda suka yi gona, ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun, amma daga baya Allah ya halaka ta gaba ɗaya. Saboda me yasa? Sun ce Allah ya yadkhulanna, Allah ya yadkhulanna hal yawma alaikum miskin, sun ce kada wani miskini ya zo ya taɓa wannan abun, ba su ba da haƙƙi da Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi ba kenan. Jama'a an fahimta? To shine Allah ya ci gaba da cewa wala tusrifu, kada ku yi israfi. Allah baya son israfi. Israfi shine wuce gona da iri. Wannan israfin wasu suka ce kada ku yi israfi wajen ci, wasu suka ce kada ku yi israfi wajen bayarwa. To duk dai kar ku yi israfi ta ko ta ina, kar ku yi israfi wajen bayarwa, don Allah ce walladheena idza anfaqu lam yusrifu, ba sa yin israfi, wa lam yakturu, kuma ba sa kankamo, wa kana baina dhalika qawama. Sannan a wajen ci ma Allah ce kulu washrabu wa kulu washrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha kuma kar ku yi israfi. Ba a so mutum ya ci abinci fiye da cikinsa, ba a so mutum ya sha abun sha fiye da cikinsa. Wannan duk yana cikin israfi wanda yake iya kawo cuta a addinance kuma ya kawo cuta a lafiyarka. To kaga Alkur'ani ma kiwon lafiya ya nuna cewa in mutum zai ci abinci ya ci daidai bukatarsa, daidai gejinsa, kada mutum ya ci abincin da zai iya sa ya zama masa cuta, ko kada ya sha abin da zai zama masa cuta. Duk yana cikin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sannan Allah ya sake kasa dabbobi wanda Allah ya halitta mana bayan ya kasa gonaki Na tsirrai Allah ya ce akwai ma'arushatun, akwai gairu ma'arushat, sai kuma ya kasa dabbobi ya ce akwai hamula, akwai kuma farsh. Hamula ita ce allati tahmilu alaiha al-insana wa athqalahu, wadda take ɗaukan mutum da kayansa. Don Allah ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Farsh kuma ita ce wadda ba ta ɗaukan komai a kanta, wadda za a yanka kawai a ci. Shine Allah ya kasa su kashi biyu kenan. Kamar yadda Allah ya ce awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum, wanda za a hau, wa minha ya'kulun, wanda za a ci. Kaga Allah ya raba biyu kenan. Kamar yadda Allah ce Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha, ya sanya muku dabbobi don ku hau, wa minha ta'kulun, wasu kuma don ku ci. Kaga kashi biyu kenan. Walakum fiha manafi'u wa litablughu alaiha hajatan fi sudurikum wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. To wannan kasawa da Allah ya shine ma'anan hamulatan wa farsha. Kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Akwai wani ɗan iskali a nan na fiqihu cewa Allah ya ce daga cikin dabbobi akwai hamula wadda za ta ɗauki kaya, akwai farsh wadda ba za ta ɗauki kaya ba wadda za a ci. Sai Allah ya ce kulu mimma razaka, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Ya nuna cewa za a iya ci har da dabbobin da ake hawa ne ba na ci kawai ba. Wannan zai kai mu ga saɓanin da malamai suka yi akan shin za a ci doki, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal khaila doki, wal bighala da alfadare, wal hamira da jaki, litarkabuha don ku hau, wa zinatan kuma don ku yi ado, wa yakhluqu ma la ta'lamu. Sai malamai kamar masaban malikiya suka ce ba za a ci doki ba saboda mujawara, don Allah ya haɗa su ya ce litarkabuha don ku hau. To amsa a nan ita ce gashi Allah ya kawo ya ce hamulatan wa farshan, da wanda za a hau da wanda za a ci, sai ce kulu duk ku ci. An fahimci wannan? To wannan me yake nufi? In mun je kan surarsa shi ma yi bayani sosai, yanzu ba mu yi bayani akan hukuncin cin doki ba. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan, bi ma'ana turuquhu, hanyoyin shaitan. Allah ya ce kada mu bi. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shine Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaitan mai bayyana adawa ne gare ku. Wannan shine a taƙaice tafsirin waɗannan ayoyi. Sai dan abin da muka ce za mu yi bayani, duk da cewa ya saba da ka'idar da muka sa cewa cikin wannan suran ba bayanin fikihu, amma da yake ya zama dole ne, akwai wasu mas'aloli na zamani da dole mu ɗan yi bayani akan su kafin mu wuce. Shine menene hukuncin zubar da ciki? Ku sani da cewa mu ɗin nan dukan mu bil adama da gangan jikinmu da mu kanmu da rayukanmu duka na Allah ne, ba wani abu namu na kanmu. Hannunka da yake jikinka Allah ne ya yi ajiya a jikinka, kanka, kafafunka da sauransu, duk jikinka na Allah ne, bai yarda ka taba su ba sai ta inda ya yarda. Don haka ɗan da yake cikin cikin mace tun lokacin da yake zama a matsayin maniyi har zuwa lokacin da zai kai ƙarshe har a haife shi, duka na Allah ne, ba nata na kanta ba ne. Don haka ba ta da cikakken fawon ya za ta yi da shi. Al'asulu akan wannan abun a musulunci shine yana da hurma, yana da alfarma, bai halatta ba a taba shi ko a yi ta'addanci a kansa. An fahimci wannan ko? Ibnu Juzai daga cikin manya-manyan malaman malikiya yake faɗa a cikin littafin Alkawaninul Fiqhiyya, yake cewa idza qabida rahimu almaniya, duk lokacin da aka ce wato mahaifa ta riga ta karɓi maniyi, ya riga ya shiga cikin mahaifa ya zauna, lam yajuz at-ta'arrudu lahu, bai halatta ba a yi wani abu na ta'addanci akan wannan maniyin, sawa'un ita matar ta yi wani abu ta sha ta zubar da shi, ko wani likita yi ya zubar da shi, ko a yi wani a hanyar da zai iya sa a zubar da shi ta hanyar ganganci. Wa ashaddu min zalika idza takhallaqa, wanda ya fi muni akan wannan shine in wannan maniyin ya fara developing har ya fara wato ya fara girma, ya fara zama abun halitta. Wa ashaddu min zalika idza nufikha fihi ruh, wanda ya fi muni akan wannan shine in ya kai ga har an sa masa rai. Fa innahu qatlun lin nafsi ijma'an, in an riga an hura masa rai to wannan abun in aka talafar da shi ya zama asalin kashe rai da ijma'in malamai, kamar ka kashe mutum ne mai fili dan a fili dan shekara 30 daidai yake da ka kashe yaron da yake cikin ciki dan wata 4. An fahimci wannan?
Ubangiji maɗaukakin sarki ya riga ya haramta mana, ya nuna cewa wato annasil, duk abin da yake hanyar reproductive system, wannan abun yana da girma a wurin Allah. Wa idha sa'a wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. An nasl shine reproductive system. Allah ya ce wannan hanyar kada a yi wasa, kar a yi tampering da shi. An gane ko? Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idal mau'udatu su'ilat, saboda bayan ya riga ya kai ga wato ɗan ƙarami kuma a kashe shi kenan. Bayan an haife shi kenan, tun daga farko har zuwa a haife shi kar a taɓa shi. Wannan shine hukuncin musulunci. Jama'a, kun ji wannan da kyau ko? Don haka kar ka fara tunanin zubar da ciki ko kar ki fara tunanin zubar da ciki haka kawai saboda kun ga arhan ciki ku ce za ku zubar. Wannan shine abin da malamai duka suka yi ittifaki akai. Inda malamai suka fara saɓani shine, shin ya halatta a zubar idan bai riga ya zama mutum an masa halitta ba, an riga an sa masa rai? An fahimta ko? Idan akwai buƙata kenan, akwai buƙata, ba wai haka kawai kan kowa ya ce haramun ne, amma buƙata tana iya sa a zubar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce atwar din halittan dan adam ga sunan. Na farko, mutum zai yi kwana 40 yana mai maniyi, sai ya ƙara wasu kwana 40 din yana mai jini, sannan ya sake kwana 40 yana tsoka. Wata nawa kenan? Wata 4 kenan. Kwana 40 40 sau uku, kaga kwana 120. To shine bayan wannan, thumma yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruh, sai a turo mala'ika sai hura masa rai. Jumhurin malamai suna da fahimtar cewa ana hura rai ne bayan ya kai wata 4, a lokacin ne ake iya fara jin motsi. To idan dan ciki ya kai wata 4, nan dukkansu sun ce bai halatta ba a kashe shi, a zubar da cikin ta kowace fuska, sai dai in halin da ya zama dole. Wanne ne ya zama dole? Za mu ji a nan gaba. Idan yana ƙasa da wata 4, yana ɗan wata 3 ko wata 2 ko wata 1 ciki, shine suke cewa bai halatta a zubar da shi ba sai in akwai buƙata. Mece ce buƙatar? Ita ce buƙatar da take da alaka da hifzun nafs ko kuma hifzul ird. Hifzun nafs shine ita matar akwai tsoron cewa wannan cikin zai iya zama mata cuta, ba za ta iya haihuwa ba, dama da ƙyar sai da aka yi mata aiki, sannan yanzu kuma gashi cikin tana ɗan ƙarami, yaro yana ɗan ƙarami, kuma sai ta sake ɗaukan ciki, sai ana jin tsoron ba za ta iya shiga cikin wata cuta ko ta rasa ranta. To wannan za a iya zubar da ciki in yana ƙasa da wata 4 muka ce. Kuna fahimta? Ko kuma suka ce kowa abin da ya shafi lafiya, ita ɗin tana da tsananin laulayi wanda da ƙyar take kaiwa har ta iya haihuwa. To ta samu da ƙyar ta haihu, ta fara shan wasu abubuwa ko an fara wani abu na azalu saboda a samu kada ta ɗauki ciki, sai aka yi kuskure sai ta ɗauki cikin, kuma ga wannan yaro yana ɗan ƙanƙani, wannan cikin zai iya cutar da wannan yaron ko ya cutar da uwar. To wannan saboda hifzun nafs za a iya zubar da wannan cikin, in ji malamai wasu kenan, banda wasu ba. Sannan sai kuma wasu malaman suka ba da fatawan cewa in ya shafi mutunci shi ma ana iya, kamar aiwa mace fyaɗe, kamar kes ɗin Maiduguri kwanakin baya wanda aka kakkamo su aka zo aka ajiye su a IDPs ɗin nan, kuma gashi sun zo da ciki. Wannan cikin cikin me? Wannan cikin bala'i ne a gare su, in sun haifi 'ya'yan bala'i, su kansu ya zama bala'i, ba haka suka so ba. To wannan shi ma malamai sun ce in irin wannan in yana wata 1, 2, 3 ana iya zubar da shi saboda a kare mutuncin ɗan da mutuncin uwar, saboda ba ita ta sa kanta ba. Amma wanda ta yi cikin shege banda ita a ciki ba. Kun fahimci wannan? To sai kuma in ya kai wata 4 fa, sai suka ce bai halatta ba a zubar sai in akwai laluran mutuwa, shine ana tsoron uwar za ta mutu. Amma shi kuma wannan sai da shaidan likita, likitocin musulmi wanda suke da amana kuma ƙwararru, su ce wannan matar in aka ci gaba da wannan cikin fa za a rasa ɗaya, to gara a rasa ɗan cikin tunda shine bai tabbas ba, waye gan shi, waye san sunansa, gara uwar ita a ceci ranta sama da a ce za a yi tunanin ceton ran yaron, ko kuma a ce ma za a rasa su duka in ya tabbata haka fa kenan. Amma wani yana da haɗari kafin ya tabbata, in ya riga ya wuce wata 4. In ba haka ba kuma kuka kashe shi, to shikenan an yi asalin kisan kai, kuma za ku je gaban Allah ko amsa tambaya daidai da ka kashe limamin anguwanku ne. Ba bambanci ka kashe yaro yana cikin ciki da ka kashe limamin unguwanku, duk rai ka kashe. Allah kuma ya ce wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Ana fahimtar wannan? Sannan kuma sai suka ɗan yi tattaunawa akan shin ana iya kashe yaro in yaron ana tsammani zai zo mushawwahal khilqa, kamar yaro a cikin ciki sai a samu cewa zai fito a wani irin halitta wani iri ɗin nan. Da farko dai ku sani dukkansu sun yi ittifaki cewa idan tashwihi ne wato adi wanda aka saba, kamar a ce an ga bai da ido, makaho ne ko kurma ne ko gurgu ne zai fito ko mai shanyayyen jiki, wannan duk sun yi ijma'in cewa ba za a taba shi ba. Inda suka ce shine a haife shi misali yana da kai biyu irin wanda ake haifa, ko yana da kafafu kaza, ko yana da wanda in aka zo ma ba za a iya raba shi ba, zai iya mutuwa. To shine wanda wasu suke gani cewa za a iya kashe shi, za a iya zubar da cikin kai. Kun fahimci wannan? Saboda in ya zo ma ba zai rayu ba, saboda ya zo da kai biyu ko ya zo da wane ne guda biyu, ai ana haifuwan irin waɗannan, ko ya zo guda biyu a haɗe wanda raba su zai sa sai dai a kashe su, to za a iya zubar da cikin wannan dalilin. Amma wasu malaman kaman Alƙardawi ya ce shi bai ma yarda ba ma, kawai a bar shi a haife shi, Allah ya kashe shi da kansa. An fahimci wannan? Amma abu na ƙarshe shine a ce an riga an haifi ɗan, saboda ba a son ɗan, ko ɗan ya zo ta hanyar abun kunya, sai a ce a kashe shi. Wannan in aka kashe shi, to wanda duk ta kashe ɗanta wanda ta haifa, ko uban da ya kashe ɗansa wanda ya haifa, ya yi asalin kisan kai, kuma ya jira abin da zai gaya wa Allah. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? In dai har an riga an haife shi, saboda bai yi laifin komi ba, in an ji ranar kiyama haka zai shaƙo uban, a je a tambaye ce bi ayyi dhanbin qutilat, a ce wai me kai ne aka kashe ka? Sai ce ni ma ban sani ba, a tambayi wanda ya kashe nin, ni ma ban san mene ba aka kashe ni. To jama'a, mu mai da hankali a kiyaye wato rai. Idan wannan dan jariri wanda ba a haife shi ba muke magana a kai, ina kuma ga kuma ka kashe ran mutum wanda ya riga yana cikin duniya, wanda ba arzikinsa da rayuwarsa da numfashinsa ba a hannunka yake ba, ka kashe shi. Allah Ubangiji ya datar da mu akan tafarki madaidaici. Wannan shine dan iya abin da lokaci zai iya bamu dama mu faɗa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu lada. Kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.